من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 28 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyukan da suke lalata zuciya, munanan ayyuka da suke lalata zuciya. Sannan muna cikin na biyar, shine al-ishqu, zarmewa, tsallake iyaka a wajen son wani abu. Sannan muna cikin wato haɗarata da yake kawo mana ko haɗarai, aibubbukan shi kansa ishiqu ɗin. Sannan muna cikin na shida, shine inda yake cewa anna afatid dunya wal akhirati asra'u ila al-ushaqi minan nari fil hadabil yabisi. Ai muna cikin sa ne ko? Da yake cewa kaga duk wani masifu, duk wani bala'ai na duniya da duk wata bala'ai masifu na lahira, to sun fi garajen afkawa masu waɗannan ishigo ɗin fiye da ainihin wato yadda wuta take babbake ice bushashe. Ice ya aka idan wuta ta sami ice, an gane kiraran nan, an gane busassu, ya kaga garajen cinye wannan icen. To haka bala'ai da masifu suke garajen afkawa ushaku, an gane, wanda suka afkawa kansu, suka jefa kansu cikin irin wannan mummunan ciwo na jefa kansu san ainihin wani abu, tsallake iyaka akan san wani abu. Ina jin mun dan fara tabawa ko? Ina za mu tashi? Wa asharaful insani, wa asharafu ma fil insani. Malam ya ce mafi ɗaukakar abin da yake jikin ɗan adam aqaluhu, ai hankalinsa. Malam, duk jikinka babu wani abu da yafi daraja a tare da kai irin hankalinka. Wa asharafu ma fil insani aqaluhu, mafi ɗaukakar abin da yake jikin ɗan adam hankalinsa. Domin wabihi, da hankali ne, ya tamayyazu anil baha'imi, ake bambance shi daga dabba. Ba dan hankali ba ɗan adam sai a ce mar dabba. In kai tsaye kai nazari, da me muka bambanta da dabbobi? Hankali. Malam ya ce fa'iza adima la'aqala, idan ya rasa hankali ɗan adam, wa faqadahu, aka ce babu hankali, iltahaqa bil bahaimi, dole a riskar da shi da dabbobi, dole a ce mar dabba. Duk inda ɗan adam ya rasa hankali ya zama dabba. Wa rubbama kana halul hayawani, kai idan aka ce ɗan adam ya rasa hankali, zai iya yiwuwa ma halin wata dabbar aslahu min halihi, ta fi shi makima, ta fi shi daraja. Akwai wasu dabbobi da suke da kima da daraja. Zai iya yiwuwa idan ɗan adam ya rasa hankali ba, sai ka ga wata dabbar ta fi shi. Domin me? Abin da zai iya yi dabbar ba za ta yi ba, na hauka, an gane, da dabbancin da zai yi. Ya ce wahalla a zahaba akala majanuni Laila, shin akwai abin da ya tafiyar da hankalin majanuni Laila? Kaisa kenan da ake ce maka Kaisa ibn al-Mulawwihi da ya haukace, akwai abin da ya tafiyar da hankali? Wa adarra bihi, akwai abin da ya cutar da shi ya zama mahaukaci tuburan tsirara fa ya ringa yawo? Illa me? Illa al-ishqu, ishqu ne. Kaga ya zama mahaukaci malam. Ishqu yana haifar da hauka. Majnun Laila da kuke ta jin labarinsa, an gane, dan kabilar Bani Umayya ne. A nan Bani Umayya, a zamanin kai Bani Umayya aka yi shi. An gane da kyau ko? Haukacewa yi, me ya haukatar da shi? Aka ce ishiku ne mala. Aka ɗauke shi aka kashe Ka'aba, aka ce ya ɗaga hannu nan fa multazam inda yake addu'a nan Allah ya karɓa. Ya ɗaga hannu, Allah ya yaye mar haukan nan na sannan da yake yi. Amma me ya ce? Cewa yi Allah ya kara masa Laila. Da ya ɗaga hannu sai ya ce Allahumma zidni hubba Laila, Allah ka ƙara mun san Laila. Daga nan ya ƙara haukacewa, ya ƙara zama tuburin, ya jeji ya je inda ake karɓa addu'a, ayi addu'a Allah ya yi mun wannan ishe gwadin, ko ba haka ba ne? A shi Allah ya ƙara mana, tunda yana jin daɗin sa, yana jin gardin sa. Qalu juninta, haka aka ce da Laila, majnun Laila, ka fa haukace, bimanta hawa, ka fa haukace sakamakon abin da kake kaunan nan kake so. Fa qultu lahum, inji majnun Laila ya ce sai na ce da su, al ishqu, kaga ishqu, a azamu mimma bil majanini, shine mafi daɗi, mafi gardi, mafi girman abin da yake wajen mahaukata. Yafi duk abin da yake mahaukata suke takama da shi.
Ina fatan an gane, ishuku ya linka abin da mahaukata suke takama da shi na hauka. Abinda yake a azamu ma min ma bil bayani ne, yafi ishuku, yafi abin da mahaukata suke fama da shi na hauka. Barka ji shi ishuku. Al ishuku, kaga ishuku, la yastafiqu dahra sahibuhu, wanda ciwon ishuku ya kama shi, shi fa baya warkewa daga haukansa. Kaji kaga ku ai azamu mimma bil majanini, ko ba haka ba ne? Domin al ishqu ya ce me la yastafiqu dahra sahibuhu, babu wani lokaci mai fama da shi, mai fama da ciwon ishqu da zaka ji an ce yau ya watsake, yau ya warke, yau ya samu hankali. Wa inna ma yusra'ul majnun fil hini, shi kuma haukace wani jikon yana samun lafiya, ko wani jikon ne zaka ji an ce ya haukace ya tubure, yanzu ba sanyi ne zai zo ba, sai ka ji an ce mahaukata sun fi cutar su ta fi karuwa, amma wani jikon sai ka gansu garau da su ko. To shi al-ishqu la yastafiqu dahar sahibuhu tatar, kaga kuwa ashe an gane al-ishqu a azamu min malil majanini, ashe hauka, ashe ishqu ya linka abin da yake tattare da mahaukata. In ji fa Majnun Laila yake faɗar wannan magana. Wannan alfasadil alhissi kenan, dan ya kasa mana guda biyu. Yace amma alfasadil ma'anawi, amma kaga irin bannar da ishiko yake zuwa da shi na ma'anawi, wato wancan irin bannar da ishiko yake zuwa da shi dangane da masu fama da shi wanda ya kakaba wa kansa na zahiri wanda za a gani. Daga ciki na zahiri, malam yana lalata hankali, yana haukatar da mutum, kaga wannan kuru-kuru za a gani. To akwai kuma alfasadil ma'anawi, akwai ɓanna da ishiko yake haifarwa wanda ma'anawi ne, ba lalle ne ido ya gani ba, sai dai a ma'ana. In an ce ma'anawi, abin da ido ba zai iya gani ba. Fa huwa fasadul qalbi, shine yana lalata zuciya. Kaga idan ishiko ya lalata zuciya, za mu iya gani mu? Ba za mu iya gani ba mala. An gane mu zahirin abin da za mu gani shine ganinsa da muka yayi tsirara, yana yawo tuburan, ya je gidansa ya tare, an gane korin sai ambatanta yake yi, duk kaga wannan na zahiri ne, ya bayyana cututtukan hauka ne na zahiri. To akwai kuma na baɗi ne, shine fasadul qalbi da malam ya ce ma, domin wal qalbu zuciya idza fasada, idan ta ɓaci, fasadatil aina, tana ɓata ido. Zuciya idan ta ɓaci, ido ma lalacewa yake, wal uzuna, kunne ma lalacewa yake, wal lisana, harshe ma lalacewa yake yi. Bari ka ji, wal qalbul fasidu, zuciyar da ta lalace, yuri sahibahu, tana nuna wa mai wannan bacin zuciyar alqaba'iha, sai ta nuna mara munanan abubuwa, mahasina, ya ringa ganin su masu kyau. Kaga ta lalata ma ido. Lalata idan ba ana nufin ido wai ya makance ba, a in zuciya ta lalace to ido ma yana lalacewa. Me ma'anar lalacewa ido? Duk abin mummuna sai zuciya ta rinka nuna wa idan mai kyau ne. Kaga zuciya ta lalace. Dan Allah kuna gane karatun? Wa kuma me an gane ko? Wa me wa yu'mil ishqu, kaga ishqu yana makantar da ainal qalbi, ido na zuciya yana makantar da shi. An ru'uyati, daga ganin masawi'il mahbubil ma'shuqi, daga ganin laifuffukan wannan da ya jarabtu ya kamu da sansanin, ba zai taɓa ganin laifinsa ba. Zuciya ce tunda ta lalace, an gane, sai ta makance, ba za ta taɓa ganin aibin wannan abin da ya jarabtu da son ƙaunarsa ba. Kuna ganewa? Sannan wa an tabassuru uyubihi, tana makantar da idansa daga ganin aibubbukansa. Don haka fala yara ainul ashiqi abadan, kaga idan mai ishiku baya taba ganin uyubal ma'shuqi, aibin abin nan da ya kamu da kaunarsa da tsananin sansa. Fa yasimu uzunahu, sai ya kurumtar da kunnansa, anil isra'i, ba zai taba saurara ba, ila qadihin, zuwa wani mai aibatawa, fihi, ga wannan abin da yake so, ba zai saurara ba. Abin nan da ya kamu da sansa, duk wani wanda zai zo ya rinka gaya ma aibin abu, ya ta gaya ma aibin abu, kunnensa kurmucewa zai, ba zai ji ba. Kaji illa ta kaga duk wannan ai ma'anawi ce, ina fata an gane. Wa munabbihin, ba zai taba sauraron mai fadakar da shi ba, ala ahadaihi, akan kurakuransa. Wa yastamitu fid difa'i anhu, kai zai iya mutuwa ma akan kare wannan abin da yake so, shine wa yastamitu, zai iya mutuwa, an gane, kan kare wannan abin da yake so ta kowace hanya. Kai walau kana hata'ul ma'ashuki wadihan, ko da laifin nan na wannan wanda yake tsananin jarabar ƙaunar tasa, ko da ku bayyananne ne, mu muke gani.
Amma shi ba zai gani ba. Bayyananne ne kuru-kuru, amma wallahi shi an zo sai ce shi bai gan shi ba, shi wallahi bai laifi ba. Saboda to kaga shine me? Shine ainihin fasadul ma'anawi. Zuciya ta ɓaci, da ta ɓaci sai ta ɓata ido, ta ɓata kunne, ta ɓata harshe. Me ma'ana ɓata ido, ɓata kunne, ɓata harshe? Idan ba zai ga laifin wannan abin da yake so ba, an gane, kunne ba zai yadda ya ji laifinsa ba, baki ba zai yadda ya faɗi laifinsa ba. Allah ya tsare mu. Walamma balaga sailu zuba, yayin da bala'in ya kai bala'i. In an ce sailu zuba, Laraba ne suke karin magana da wannan. Idan bala'i ya kai bala'i ko abu ya kure, sai su ce balaga sailu zuba, wai ruwa ya kai Jigawa. In an ce ruwa ya kai can sama, dutse kenan, an gane, ruwa tun daga ƙasa har ya tafi ya shanye dutse, ai kaga san bala'i ya kai bala'i, tunda ruwa a ƙasa yake. Amma duk inda ruwa yana tafiya kana kan dutse, wai kana nufin ka kai tudun mun tsira, sai ruwan nan har ya zo kan dutsen nan ya mamaye kai ma sai ya hallaka ka. Karin magana Laraba suke yi, su ce yayin da abu ya kai ƙarshe, shine su ce falamma balaga sailu zuba. In Balarabe ya ce ma balaga sailu zuba, to yana nufin bala'i ya kai bala'i ko abu ya kai ƙarshe. Yayin da abu ya kai ƙarshe, wa balaga bihi hazal mabalaga, yayin da inda ishiku ya kai shi irin wannan matsayin da ido ba za ta ga aibi ba, ko kunne ba zai da ji aibi ba, baki ba zai faɗa aibin abin da yake so ba, to lam ya'ud, ba zai taɓa dawowa yartadi, yana yadda ba, an ya qadaha fi ma ashuqihi ahadun, to ba zai yadda wani mutum ya aibata abin da nake so ba. To balaga sai zuba kenan. Yayin da aka ce mutum ya kai irin wannan abun, komai nasa ya makance ko, to ba zai taɓa yadda wani ya aibata abin nan da yake ƙauna ba. Au an ya zimmahu ahadun, ba zai taɓa yadda wani ya faɗi laifinsa ba. Au an yantaki da hu ahadun, ba zai yadda wani ya man naƙadi ba. An gane, shine ya faɗi ɗan wani laifi ko ya faɗi ɗan wani abu dai na ainihin laifin wannan abin da yake tsananin ƙauna. Fa yudafi'u anhu, sai ya kare wannan abin da yake so din, bil haqqi wal badili, ta hanyar gaskiya da banna. Wa yastamitu fi zalika, sai dai ya mutu akan haka. To shine balaga sai zuba kenan. In dai ya kai matsayin da zuciya ta lalace, to ido zai lalace, kunne zai lalace, baki zai lalace. To balaga sai zuba a irin wannan lokacin, to babu wani wanda yake ishiko, an gane, da zai yadda a taɓa mar wannan abin da yake ainihin ƙauna, zai iya mutuwa ko akan kare shi. Warragabatu, malam ya ce kaga tsananin so daman ko kuma tsananin ƙaunar wani abu da kake yi, ai daman a al'ada tasturul uyuba, tana suturce aibi. Ai haka al'ada take. Duk abin da kace kana so a al'ada, in dai ba tsoron Allah ka saka a ciki ba, ina fata an gane, tasturul uyuba. Ai arragabat shine ƙaunar abu, ko ma menene, ba sai ma na ya mace ba, ko menene in kana son sa, an gane, ka kuma tsallake iyaka wajen son sa, tasturul uyuba, ai tana suturce aibi. Farragibu fi shay'i, kaga wanda yake ƙaunar wani abu, la yara uyubahu, baya ganin aibin sa ai. Hatta iza zalatar ragaba, har yayin da tsananin kaunan nan da yake yi, tsananin san wannan abin da yake ina yana gushewa, a basara la uyuba, a sannan zai ga aibin. Yanzu nan da kaje kana tsananin son wata mace, kana ta kaunarta, kana ta tsananin santa, aka ce ba za a baka ba, ƙarshe ka fidda rai, ƙarshe ka haƙura, sannan sai ka je yana baya, ko ba haka ba ne? Sai ka je yana fita, da ya fita sai kun ka ringa gano kuma ai bubbukanta, kai kai kai, ashe da ma haka take, ko ba haka ba ne? Ai kai, ashe haka take. Kai akan ka a sannan a da kuma menene? Ragaba ce ta lulluɓe. Wa kana hadhihi ragaba, kaga wannan san da kake yi, sitaran, shi yake zama kamar wani sitira, yugushil basara, da yake lulluɓe ido. Duk abin da kake so ana samun wani sitar, sannan yake lulluɓe ganin aibin wannan abu. Walizalika qala zaka al-ashiqu, sai yasa muka samu wani ashiki wanda ya kamu da irin wannan tsananin so din, yake cewa aliqituki iza aini alaiha gishawatun falamman jalat qata'tu nafsi alumuha. Irin labarin da na baka da kenan. Yace aliqituki, in an ce aliqu, aliqa, aliqa, an gane so kenan. An gane so kenan, shine irin wannan san na tsananin ainihin wato ƙarshe na ishiku. Aliqituki, na soki, an gane, so irin na ainihin tsananin ishiku. Iza aini alaiha gishawatun, a yayin da na soki, a lokacin akwai rufi a idona.
Akwai rufi a ido na saboda tsananin son da nake miki. Amma falan manjalat, yayin da wannan ainihin wato son ya yayi, ya cire, ya fita daga zuciyata, qadda'atu nafsi alumaha, sai na zo kuma na dawo ina zargin zuciyata, ina cewa daman haka nake son wannan abun, ashe mummuna ne, daman haka nake son ta, ashe baka ce, akwai mummuna ce, ba ta da tarbiyya. Ya gaji kuma sannan yake cewa ba ta da tarbiyya, ba ta da halaye kyawawa, daman kaza ce, daman da ko duk bai faɗa ba, ko kuma da duk an gaya mara sai idan nan da yake a rufe yake ba zai gani ba. Duk abin da za a gaya mana laifinta, kai mutum ne kaza ce fa, kaza ce ke ba, kaza take, wallahi ba zai gani ba. Amma yayin da san ya fita, sai ka ji shi da kansa zai zo ya rinka ba da labari, na ce kai, ashe matan nan kaza kaza ce, kaza kaza ce, kaza kaza ce. Wani bawan Allah da ya kamu da son wata mace, abokinmu ne malam, an gane, duk inda aka zauna malam labarin ta yake, ai mutuniyar arziki ce, ai mutuniyar kirki ce, ai saliha ce, ai kaza kaza. Malam ana nan, ana nan, ana nan, ya aure ta, ana nan, ana nan, kuma ta zo ta fara gasa shi. To ka san shi gasawa kuma yana fitar da su, an gane da kyau ko? Eh, domin ko wa inni ra'aytul hubba fi sadar wal aza idza jitama'a lam yazhabul hubbu yazhabu, in ji sai na Ali ya ce idan so da mugustawa suka haɗu, so tafiya yake, sai ya bar me, sai ya bar bacin ran, sai ya bar kiyayyar, ba sa haɗuwa. So kadai ana kyautata ma kenan. Idan kuma ana son ka, sai aka ci gaba da musguna ma, aka ci gaba da takura ma, da azabtar da kai, to sai son ya tafi, sai kuma cutuwar nan sai ta zauna a rai. So ta zo ta rinka gasa shi, ta rinka azabtar da shi, ta rinka meye, in ya zo ya zauna, kai, rabu da yaran ko tomaro ba misali. Na rantsi da Allah, duk inda ya zauna, ai na gaya ma abin da ya kaji kuru-kuru, duk inda ya zauna sai ya narka mata ashar. Na rantsi da Allah, duk inda ya zauna sai ya narka mata ashar, ai kaza kaza. Kaga wannan baitin ya fito ko bai fito ba? Aliki tuƙi iza aini alaiha gishawatun, amma ya ce falan manjalat qata'atu nafsi alumuha. San ne ya rufe duk wani laifinta, amma da kuma san ya tafi, ya ce sai na dawo kuma kullun zaginta nake, kullun ina zarginta, ina ce ashe ba ta da kyau, ashe ba ta da mutunci, ashe kaza kaza. Allah ya tsare, Allah ya yi. Yace fa inda ma kana ashiqan, yayin da ashiki ya zamo, kanat alaihi gishawa, akwai wannan murfin da yake idansa. To wa ba da an zahaba anhu zalika al-ishqu, yayin da wannan ishqun ya tafi, asbaha, zaka ga ya wayi gari ya tasa'alu, shi da kansa yana tambaya, kaifa kanat mujiban bi hadhihi, wai me yasa ma na wannan matar ta burge ni, wai me yasa ma wannan abun ne ya burge ni ma naji ina tsananin son sa, me a cikin ta, me take da shi ma da zan so ta? Wai kaji haka zaka ji ya koma yana tambaya, wa haka za, haka zai ci gaba da wannan tambayoyin, wai meye ma dalili da nake son ta? Ishqun ne Allah ya yi mara, an gane. To shikenan ya gamu da me? Ya gamu da wannan gishawa din da ta yayi. Fa inna dakhila fi shay'i, domin duk wanda ya shiga cikin wani abu, to la yara uyubahu, baya ganin aibin abu. Duk wanda ya shiga cikin wani abu, ya ce wallazi huwa kharijuhu, wanda yake wajen abun ma shi ma la yara uyubahu, baya ganin aibinsa. Baka shiga cikin abu ba, ba za ka ga aibinsa ba. In kuma ka shiga ciki, ba lalle ka ga aibin ba, saboda ka shiga ka narke. In kana gefe, kana waje kenan, kai ma ba za ka ga aibinsa ba tunda kana waje. Aidan sai ya ce fala yara uyubahu, ba wanda zai ga aibinsa, illa man dakhala fihi, sai wanda ya shiga, summa kharaja minhu, sannan ya fita. Yana shiga ya fita, to sannan ne zai gano aibin. Walakin allazi yadkhulu al-ishqa, duk mutumin da ya shiga ya kamu da ishqu, wa ya kharuju minhu, ya fita daga cikin sa, an gane, to qalilun jiddan. Na fata an gane, to qalilun ne, kaɗan ne, kaɗan ne wanda ake samun sun shiga ishqu sun fita. Ka kiyaye, mummunan ciwo ne. Duk wanda ya shiga, kaga ya shiga ya fita daga ishiku, malam ya ce kalilun jiddan, kaɗan ne, ba mu taɓa gani ba wanda suke shiga su fita. Duk wanda ya shiga wani sa'in baya fita, amma da za ka shiga ka fita, to Allah da zai ga ya samu lafiya.
Shi da kansa zai san cewa mummunan ciwo ne, kuma zai iya ba da labari domin ya gani. Dan aka ba ana bashi labarin a sanda abubuwan duk da ya aiwatar a sanda ya shiga cikin wannan shigon, shi da kansa ya ringa musawa, sai dama haka ne, ce inna Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni. To amma masu shiga din su fita, in ji malam ya ce kalilan ne. Limaza kana sahaba, ya ce saboda mai sahabbai allazina dakhalul Islama, wanda suka shiga musulunci ba'da al-kufri, bayan kafirci, khairan min allazina wulidu fil Islami, saboda me suka fa'ala khairi fiye da wanda aka haife su a musulunci? Me dalili? Sahabban annabi waɗanda da sun yi kafirci sannan suka musulunta sun fi wanda aka haife su a musulunci irinmu da mu yanzu ba mu taɓa kafirci ba, kurin musulunci muka wayi gari. Li'annahum, ka san dalili? Saboda su sabon annabi araful kufra, sun san kafirci, wa ra'auhu, sun gan shi, wa zaquhu, sun ɗanɗane shi, wa marasuhu, sun yi gogayya da kafirci. Sun ba da zalika, bayan haka ihtadau, sai suka shirya. Dan haka fa'araful jahiliya, sun san jahiliya, an gane zamanin kafircin su kenan. Wa araful Islama, sun san musulunci. To za ga suna taka tsantsan akan musulunci. Wa hadha ma'ana qaul Umar, wannan shine ma'anar ma faɗin Sayyidina Umar da ya ce inna ma tantaqidu ural islam urwatan urwatan idza wulida fil islam man la ya'rifu al jahiliya. Kaga wanda yake warware musulunci igiya igiya, an gane, ɗani ɗani, ya rinka warware musulunci, shine wanda aka haifar a musulunci bai san jahiliya ba. Duk wanda aka haifar a musulunci bai san jahiliya ba, irinsu ne suke lalata musulunci, irinsu ne suke warware musulunci. Wannan shine ma'anar abin da yake nufi. Duk mutumin da aka ce da can ya san kafirci ya shiga musulunci, za ga taka tsantsan yake yi da musuluncinsa, an gane. Amma irin waɗanda kawai sun tsinci musulunci ne a garaɓasa, a ciki dama aka haife su, su za ka ga suna walagigi, su za ka ga suna kan tafi, ko ba haka ba ne? Ko suna walagigi da musuluncin saboda ba su san darajarsa ba, ba su san kimarsa ba. Su ko waɗanda sun san kimar kafirci, sun san wahalar da suka sha a kafirci, yanzu sai ga musulunci suka ji garɗin musulunci, suka ji daɗin musulunci, an gane, suka zuciyarsu ta yi fes, saboda da tana cikin wani kunci, da ƙazamai ne, da mutum sai ya tashi malam bai alwala ba, ko ba haka ba ne? Ko ya wuni bai wanka ba, ya kwana bakwai bai wanka ba, yana ƙari yana wari, amma bai san haka ba saboda kafiri ne. Amma da ya shiga musulunci yanzu ba za ka yi kwana ɗaya ba kai wanka ba, ga alwala da ake yi da shauransu, sai ka ashe yanzu malam muna cikin jin daɗi da nishaɗi. Ina fata an gane. Kamar misalin mutumin da ya bid'a ne da kuma sannan ya fahimci sunna, kamar haka ne yanzu da ka yi bid'a yanzu ka fahimci sunna, malam za ka rinka jin garɗin sunnar fiye da wanda daman a cikin ta kawai ya taso, malam an gane, shi bai taɓa ɗanɗana wata bid'a ba, an gane, daga baya yanzu ya fahimci sunna. Yanzu kaga ai garɗin sunna muke ji, magana ta gaskiya, ko ba haka ba ne? Wallahi garɗin ta muke ji malam. Dalili saboda mun ɗanɗana bid'ar malam, mun ji irin ta. Sai yasa daga ran da muka fahimci sunna, daga ran nan wallahi zuciyar mu ta yi fes. Kaga kuma tun daga ran nan muka fara kiba. Amma da duk akan jama muke wallahi a tsomare. Allah ka datar da mu. Wa ma ifsadil ishqi, amma kaga lalata wadda ishqu yake lil hawasi, ga abin da yake na zahiri. Can ya gaya ma abin da yake na baɗini, alma'anawi kenan. To yanzu kuma ga alme alhawas, shine irin lalata wadda bid'a take yi wa mai alhawas. In an ce hawas, abin da yake na zahiri. Fa shay'un zahirun, wannan kuma abu ne wanda yake bayyana ne malam. Domin me? Fa innaha tamridu, domin gabanka, jikinka kamuwa suke da rashin lafiya. Duk mutumin da ya kamu da ya shigo, kama yamridul badanu, kamar yadda jiki yake rashin lafiya. Fa badanu la ashiqi, kaga jikin mai ishiku, tansallu minhu lafiya, lafiya zare ma ita ake yi. Ba shi ba zama lafiya, ba shi ba ka samar da lafiya a jiki. Malam ashiki baya samun lafiyar jiki. Fatara la'ashiqa, zaka ga mai ishiku nahilan ramamme, maridan a cikin rashin lafiya, kayiban hazilan, kayiban a cikin damuwa, hazilan tsomararre da shi, da'ifan rarrauna, ɗari halfirashi, kullum yana kwance ba lafiya. Malam ku ba ku taba ganin ishiku ba ne, ba ku taba ganin ashiku ba ne wallahi. Haka yake wallahi, kullum a cikin rashin lafiya yake. Sai ran da masoyiyan nan da yake so ta zo sai ga ya warke, sai ga ya tashi. Amma Allah kullum yana kwance a shimfiɗa. La yastadi wa ada'a amalin, wala baya iya aikata komai. Da Allah bai illatar da jiki ba kenan, bai illatar da abin da muke gani a zahiri ba, bayan illa da yawa kalbu. Illa da yawa kalbu shine muke cewa wannan ma'anawi ba a gani, to yana illa na zahiri.
An gane me illa na zahiri? Za ga ya kwanta ba lafiya, ba zai iya komai ba. La yastadi'u ada'a amalin, ba zai iya aikata komai ba. Wala ifadata ahadin, ba zai iya fa'idantar da wani ba. Shi a karan kansa ba zai iya fa'idantar da kansa ba, ballantana ya fa'idantar da wani. Rufi'a ila ibn Abbasin, an taba kawo Ibn Abbasin shabun, wani saurayi, ashiqun, wanda ya kamu da ciwon ishiku. Wa kana Ibn Abbasin, a lokacin Ibn Abbasin bi Arafata, yana filin Arfa. Wa qadinta hala shabu, yaron nan ya rame, kana ji, saurayin nan ya rame, hatta sara jildan, sai da ya zama kashi ala azamin, sai da ya zama fata ala azamin. In an ce fata ala azamin, duk kashinsa ya bayyana, irin skeleto ɗin nan ya dawo skeleto, duk kashi malam ba nama. Haka ya dawo malam, aka ɗauko shi ƙwarangwal, aka ɗauko shi haka, aka kawo shi wajen Ibn Abbasin waye ma addu'a. Fakala Ibn Abbasin ya ce, ma sha'anu haza, lafiya, me ya samu wannan bawan Allah, me yake damunsa? Qalu bihi al-ishqu, ishqu ne ya kama shi, ciwon tsananin son wata ne ya kama shi. Faja'ala Ibn Abbasin, an ce Ibn Abbasin sai ya zamo ya ta'awwazu, yana neman tsari min al-ishqin, daga ishqu, sa'ira yaumihi fi Arafata, wuni guda, wuni guda a filin Arfa, wuni guda Ibn Abbasin yayi yana neman tsari daga ishiku. Ya ga bala'i, ya ga wanda ya kamu da shi, ya ringa Allahumma inni a'udhu bika min al-ishqi, Allahumma inni, wuni guda yana neman tsari daga wannan bala'in. Allah kakka jarabe mu da shi. Famin fardil mahabbati, malam ya ce tsananin so ne yastawlil ishqu, shine ake samun ainihin wato ishqu yake mamayewa ala qabil ma'shuqi, an gane, zuciyar wacce kake tsananin so, hatta la yastadi'a, har ya samu, har ya zama ba shi da ikon an yan saliha, ya iya zaruwa min mahbubihi, daga abin da yake so. Wato in an ce ishiku ana nufin tsananin so, zarmewa akan san abin da kake so, shi yake bayuwa ka zarme, sai ya zama mutum ba zai iya zaruwa daga abin da yake so ba. Wala an ya taruka tafakira fihi, ba zai iya barin tunani a kansa ba. Fasuratu mahabubihi, zai zama hoton wannan abin da yake so da'iman fi zihnihi, tatir ko da yaushe tana cikin kwakwalwarsa. Da'iman ala lisanihi, zai zamo titir yana dawwame a bisa harshensa, duk inda ya zauna ambatan wannan masoyin nasa zaka je yana yi. Yarahu fi manamihi, in ya kwanta bacci sai ya ta mafarkinsa. Wa ya takhayyaluhu fi yaqazatihi, sai ya rinka kawo gashi a kusa da shi, yana zaune ma kusa da shi yayin da yake farke, sai ka je na ta surutu. In an ce da wa kake magana, ya ce da masoyina ne, gashi nan da shi muke magana. Hai ta hayili ne, tsananin son ne yake bayuwa haka, sai ya gan shi inda ka san gashi a gabansa, kawai ya sai ta hira, sai kai ka gaba kowa. Amma an ka ce kai wanda da wa kake magana ne, a masoyiya ta ce ga ta yanzu ta zo, muke ta hira da ita, muke ta tattauna da ita, kaga sai a ce ya hauka ce, ya gamu da hauka. Allah ya tsare mu. Malam ya ce ya sahu ala zikrihi, haka zai wayi gari yana cikin ambatansa, an gane, waya namu ala suratihi, ya kuma kwana ya kwanta bacci akan tunanin surar wannan abin da yake so. Wala ya gibu an hadirihi, ba zai taɓa fakuwa ba daga zuciyarsa. Wannan shi ake ce ma ishukuto, in baka san ishuku ba. Ta ta'addalu quwahul jasadiyya, ƙarfin jikinsa gaba ɗaya zai lalace. Wata fasudu ruhuhu, ruhinsa zai lalace. Wata tagayyaru af'aluhu, ayyukansa duk za su canza, duk za ku ga ya canza ayyuka. Wa tanqalibu sifatuhu, sifofinsa za su canza, duk sifofinsa sun canza. Domin yana mai kiba da shi, mai haske da shi, fes da ya zaga kuma baki kirin, ya koma raman mai kanjaman mai malam. Watan akisu maqasiduhu, manufofinsa duk sai su canza. Kaga da yaro ya taso da haddin Qur'ani, ya taso da kula da kasuwa, ya taso da abubuwa, duk sai su canza, ya ga ya daina, sai ga kasuwar ya daina fita. Ta ga gane maqasid kenan, manufofinsa da kyawawa, yana da manufofi kyawawa, duk sai su canza mala. Wa ya hadisu ladaihi ihtiladun aqliyin, lalacewar hankali sai kaga ya faru gare shi. Wa jasadi, lalacewar jiki ya samar. Wa ruhi, ruhin sama lalacewarsa. Duk wannan duk ishiko yana lalata abubuwan nan guda uku da aka ba da. Ya lalata hankali, ya lalata jiki, ya lalata ruhi mala. Duk ishiku da aka gaya ma malam ya ce yana haifarwa. Don haka wa huwa maradun, ashe kaga ishiku wata cuta ce min a haɗar al'amradi, daga mafi haɗarin cututtuka, irin cututtukan nan da ake cewa masu karya jiki, irin cutar AIDS, An gane? To daidai yake da ita, ko a ce ya fita ma. Fala takadu tara lahu dawa'an, bai da magani. To cutar edma ya sun ce tana da magani ko malam ko? To cutar ishiku kana ji ba za ka ga maganinta ba, wala ɗabiba, ba ta da likita. Cutar ishiku zai wahala ka ga likitanta, cutar ishiku zai wahala ka ga maganinta. Maganinta idan Ubangiji ne ya zare ma wannan ishikun daga zuciyarka kawai. In Allah ya zare ma shine a ranar ya gashi hankalinka ya dawo. An gane? Kai da kanka zaka ringa ce a'a, me na ga a ce aya baka za kake so, ka ce a wannan abun nake so, kamar da muka faɗa a baya, ko ba haka ba ne? Wannan abun ina ya kai a so shi? Sai yasa duk malamai suka ce wa ya cancanta kai wa Allah ka so shi? Allah madaukakin sarki. In ana ishi ko Allah ya kamata ya irin wannan sa. Ina fata an gane, dan shi duk ƙaunar da zaka yi wa Allah ba za ce ka tsallake iyaka ba. Ina fata ana gane da kyau, Allah yake wannan shi, amma babu wani abu dan adam ko menene shi da ya cancanta ya mai irin wannan shikun, dan ba shi da irin abin da ya cancanta ya mar. Malam ya ce al-hubbu awwala ma yakunu lajajatun yati biha wa tasuquhu al-aqdaru, hatta idha khada al-fata lujajal hawa ja'at umurun la tudaqu kibaru. Kajiba al-hubbu so awwala farkon ma yakunu lajajatun, wata gabar ruwa ce zaka gani. Ina fata an gane, shi ne gaba ta ruwa da mutum zai dan soka kafarsa, shine lajaja. An gane? Gaba kauka ce kumfa, kumfar kogi da za ka fara gani sai ka ɗauka ainihin ba ruwa ba ne, shine farkon soyayya, ka ɗan tsoma ƙafarka. Ya tibiha, da mutum zai je gaɓar ruwa, wata suquhul aqdaru, kuma kaddara ya ta ringa jansa ciki, sai ta ringa jansa ciki. Kamar yanzu wani yaro da ya rasu, an gane, a wani ruwa nan da yake, me ake cewa, an gane, nan Gwarzo. A kawai ana cikin tafiya ma za su gwarzon ya ce da abokinsa, da Allah dan dakata, ina buƙatar shiga ruwan nan dan yi wanka. A gane, bai iya ruwa, kawai ya je ya shiga gaɓar ruwan, ya tsaya yana ɗiban ruwan kawai yana ɗan zuba a jikinsa. Wata suƙuhul a gadar kuwa, kawai ya ji aji ya yi an ja shi, aljanu ruwan ne suka ja shi. Wata suƙuhul a kadaru, shi yaron yake faɗe, ɗayan shi bai shiga ba, a gabansa ya gana jansa a gabansa. Ya ce kuma ba ciki ya shiga ba, gefe ya tsaya kawai yana wanka, kawai ya ga ana jansa kawai ya ce ya taho a guje, ya ce ina, kafin ya shigo ya ga ya yi nisa, ya ga ba zai iya jansa ba, shi kenan ba mutuwar. Sai ga can, sai a can kasan ruwa aka samo shi malam, sun cinye shi. To haka kamar ruwa yake, ka shiga farko sai kuma wata suqul aqdaru. Yace hatta idza hadal fata lujajal hawa, har yayin da wannan saurayin ya kuma kutsa cikin tsakiyar kogin wannan ƙaunar, wannan soyayyar. Anan malam wannan mawakin yana siffata mana shi wato ishiku ko shi so kamar ruwa ne da mutum zai fara ɗan shiga gaba ɗin nan, an gane, ya ce bari ya ɗan wanka, daga baya kuma sai ya rinka jansa, sai ya rinka jansa. Ya ce idan ya ja shi, idan ruwan soyayyen nan ya ja shi can ciki, to ja'at umurun, zaka ga al'amara kibarun manya manya suna bayyana, la tudaqu, wanda ba zai iya ɗaukar su ba. Da ƙarshe zai faɗa ruwan, in ya faɗa ruwan me zai faɗa? Shi kenan ƙarshe ba zai iya fitowa ba, bai iya ruwa ba, ya ajiya shi a danna shi ciki, malam ya gama da bala'i. Ƙarshe sai dai aje a ɗauko su sun mutu, ko ba haka yake faruwa ba? Al-ishqu, malam ya ce kaga ishqu mabda'uhu, farkon sa sahalon, abu ne mai sauƙi, abu ne da wasa ake fara shi ma, da wasa malam kana cewa kai kin ga ko wallahi kina dan burge ni, ina dan son ki. Wawu hulwun, mai daɗi ne. Farkon soyayya gardi ne da ita malam. Farkon ishiku ya ce daɗi ne da shi. Wawu saduhu, amma tsakiyarsa hammun, sai a fara gamuwa da bakin ciki. Wa shugul kalbin, sai kuma ya fara ɗauke hankali, ya fara ɗauke zuciya. Sai ga kullum kuma sai zuciyarsa ta fara damuwa da ita, kullum kullum a cikin tunaninta yake. Wasu qumun, sai kuma rashin lafiya, tsakiyarsa kenan. Wa akhiruhu, ƙarshen ishiku adabun, hallaka ne, wa qatalun, mutuwa ne. Walizalika si isa wasala halu, hali yakan kai bi ba'd al-ushaqi, da wasu daga cikin masu kamuwa da wannan ciwo na ishiku, ila mauti, sun sha mutuwa. Ka karanta tarihin Masarul Ushaqi da na gaya ma, bi sababil ishqi, sakamakon ishiku. Littafi ne dirka dirka guda biyu, sifili biyu ne, Ibn al-Jawzi ne yayi su, hadda isnadi. Allah sai ya ce ma haddasana haddasana.
Littafin ya kawo ma labarin inda wane ya kamu da ishikun wance, ƙarshe mutuwa yi, ita ma ƙarshe mutuwa ta yi. Katon littafi ne, 02 ne, ɗirka ɗirka, duk ya ba da labarin su. Mafi yawan wanda ya kamu da ishiku sai ka ji ƙarshe ishikun nan ya kai shi zuwa mutuwa. Allah ya tsare mu. Wa hunaka ushaqun, ya ce akwai masu tsananin kamuwa da irin wannan ciwo, matu, da suka mutu, la zalu, dan ba su gushe ba, yazbaluna wa yazbaluna, suna kanjamewa. Zabala kanjamewa kenan. Daga ainihin ganye aka ɗauko shi, an gane? Ganye idan ya fara bushewa me yake yi? Yana ɗanyensa sai ya yankwane ko ƙarshe kuma ya marmashe, shine zabala. Yazbaluna, za ga suna ramewa, wa yazbaluna, suna ramewa, la yashtahuna da'aman, zaka ga abinci wannan ba sa sha'awa. Don wanda ya kamu da ainihin ciwon ishiku, abinci wannan ba sa sha'awa. Wala yazuquna rahatan, ba sa hutawa, dan ba sa iya bacci, kwanta su bacci ba sa iya yi, hatta matu, har sai da suka mutu. Sai yasa ni ma ina mai baka shawara, wa ish khaliyan falhubbu awwaluhu ana wa awsaduhu suqumun wa ahiruhu qatalu. Inji wani mawaki ya ce ina mai baka shawara, wa ish khaliyan, malam, karayi zuciyarka baka ƙaunar kowa man da Allah banda annabinsa. Dama kai kamata mumini ya kasance. Wa ish haliyan, kalmar haliyan, ka wayi gari ka rayu haliyan, kar ka yadda ka kakaba zuciyarka san wani. Domin wal hubbu, kaga fal hubbu, so, awwaluhu ana, farkon sa wahala ne, wahala ne kuwa. Ka je ka gani mana, kullum ga za ka ringa zuwa kana bata kuɗi. Da Allah ba wahala ba ne? Tana zaune malam kawai ka kai, kuma ita ba ta zuwa gidanku ba. Kai ne kullum yau kana kan hanya, an gane? Daga farkon garin nan ya kai ƙarshen garin nan, gidansu ka tafi a ƙasa, a mota, a menene. Da Allah ba ana ba ne? Ba wahala ba ne? An gane? Ledoji a ciccike, duk gaje ka kai, duk gaje ka kai. Wa usaduhu, ya ce tsakiya kuma in ka shiga ciki din, kaga bayan wannan wahala da ka fara sha, to tsakiya kuma suqumun, sai ka fara kamuwa da rashin lafiya. Wa ahiruhu, ƙarshen ƙauna da soyayya, katalu, a kashe ka. Inda irin wannan ya shigun ne mala Allah, inda irin wannan ya shigun ne, ba amfanuwa da kawai nake gaya maka, kai za ka yi ta shan wahala, sannan tsakiyarsa ka gamu da rashin lafiya, ƙarshe ka mutu, babu wani abu da za ka amfana. Allah ya tsare mu. Wal mas'alatu, mala ya ce amma fa mas'alar ya jani bi hala ashiqu, shi ashiqin ne yake jawo wa kansa bala'in, ala nafsihi, ba wani wanda ya jaza maka. Bidayatuha minhu, farkonta daga waye? Kai kaje kace kana so. Wa asbabuha minhu, sababin ishiku daga waye? Ba Allah ne kaka ba maka ba ne, daga kanka kai ne kawai. Wa huwa allazi ardaha aradaha, kai ka jawo ta, kai kaje kace kana son ta, shigewa ta kawai ka kalle ta, ka bi ta, kuma ka tafi kaje kana so. Wa masha'ilaha, kai kai kanka. Wa sa'afiha, kai kai fafutukar ka kakaba wa zuciyarka, akwai wanda ya kakaba ma santa. Wa huwa allazi ta'ammada nazara, kai ka takura kanka, kai ne da gangan ka zira mata ido kake kallo. Ko akwai wanda ya tirsasa ka? Wa huwa allazi qasada tafakira, kai ka sawa kanka tunanin. Akwai wanda ya tirsasa ma mala? Kai ka sawa kanka tunaninta. Wa huwa allazi istadama tula la mujalasati, kai ne ka dawwamar wa kanka. An gane dawwamar yawan ka je ka zauna da ita, ka tafi tun safe kana wajen ta, wai dare zaka dawo, kuna soyayya, kuna ta zance, da baka dawwama kana ka daɗe a wajenta ba har ka shaku da ita. Wa kasaratul hadisi, da yawan tattaunawa da yawan hira, ma hadhal ma'shuqi, tare da wannan ma'shuqin, kai ka jawa kanka, hatta wasalatul qadiyya, har abin ya kai ilal ishiki. Duk wannan asbabu yake jero ma na ishiku. Ishiku rana guda baya kama mutum. Dan Allah kuna ganewa? Rana guda baya kama mutum, kuma kai kake girgiro shi. Farko ka zura idan, kai ganganci na kallanta, kai ganganci na binta, ka ganganci na zuwa ka takura, kai kai ka kawo, tun bata yadda ba har ta amince, tun ba ta baka lokaci ta baka lokaci ku zauna, tun kuna yin awa 1 ku zauna ku rinka a ainihin wato awa 3, awa 4, a kai wuni, ka jazawa kanka malam, sai abin ya kai shi. Fal mas'ala, malam ya ce mas'alar da ya kanat bi yadihi awwalan, a hannunka take ya kai dan wana, a hannunka take. Wa kana min al mumkin, an gane, zai iya yiwuwa an yarji'a qabla al gharaqi, kai ya dawowa kafin ka dirmiye cikin kogin nan ko Kai ka kai kanka, ka kai gabar kogin, ko wani ne ya tilasta ka? Na gaya ma yaron nan suna tafiya kawai ya ce dakata. Haka wannan zamu ya ce kaddara ce ta jashi, ko ba haka ba ne? Dakata dan Allah, ina dan sha'awa dan shiga ruwan nan dan yi wanka. Ya kai kansa ya tsaya yana wankan nan, shikenan kuma aka ringa jansa. Yace kai ka kai kanka, kana da ikon ka ja da baya kafin ka dulmiye cikin wannan kogin, fi baharil ishqi, a cikin wannan kogin na ishiqu. Lakin sai dai ba'da ma sara fi lujajil hawa, kai ka jawa kanka bayan ka shiga cikin tsakiyar kogin, kaifa yarji'u, yaya zaka koma? Ba zai yiwu malam. Duk mutum da farko shi ke jawa kanka. Lokacin da ka je kan gaban nan ka tabbatar kai ruwan nan fa ruwa ne mai yawa, yi baya mana. Amma ya ka ringa dan tafiya, ka ringa dan shiga, kana tafiya, kana tafiya, kawai baka waye gari bai ka ganka tsakiyar ruwa, a tsakiyar kogi. Yaushe zaka dawo? Ka hallaka malam. Law adkhalta farsaka, ya ce ga misali, da zaka shigar da dokinka fi zuqaqin dayiqin, a wata hanya mai kunci jiddan, mai kunci sosai hanyar. Famina mumkin, ya ce zai zama kuwa abu ne mai sauƙi, an tarja ila khalfi, ko ka koma baya, fi bidayati ziqaqi, lokacin da ka fara shiga ka ga fa wannan loko, wannan hanya mai fa kunci ce, dokin nan nawa ba zai shiga ba. Bi shay'in basidin, ka fara shiga kenan, sai ka ga ai lokacin nan in ka ce ka ci gaba da yi kana dannawa har kuwa kai tsakiya zai wahala dawowa. Sai ka ce bari ka koma da baya, za ga cikin wahala, cikin ɗan sauƙi, cikin ɗan wahala mai ɗan sauƙi za ka koma da baya ka fita. Ya ce lakin amma idza asbata fi wasu izziqaqi, idan ka rinka danna dokin nan naka har sai da kuka kai tsakiyar hanyar, wa qad abadata, kayi nisa, wa augalta, ka zurfafa ciki, fa kaifa tarji'u, ya za ka dawo? Amma a farko kai da kanka ka fara cusa dokin, sai ga kai wannan waje da kyar fa ya fara tafiyan nan, sai ka koma da baya da kyar din, sai ka janye ya kun fita. Amma ya ka takura wa dokin nan, ka rinka dannawa, ka rinka dannawa har sai da ka je tsakiya. Malam, in kuka ce za ku dawo da baya zai wahala. Haka malam ya ce, haka misalin yake. Inna dabba, ya ce domin ita dabba la tastadi'u daurana, ai ba za ta iya juyowa ba. Dama dama in dannawa ne, amma ta rinka juyowa da baya lirruju'i ba za ta yi ba. Wala tastadi'u, ya ce kuma ba za ta samu iko ba an tamshe ilal khalfi, ta yi tafiya a baya, ta bi damar yin tafiya gaba, ka hallaka kanka. Walizalika, dan haka ne, faman dakhala fi hadha al-mawdu'i, duk wanda ya shiga cikin wannan abu da muke magana a kansa, shine ishiku, to la yastadi wa an yatrukahu, ba shi da ikon ya daina wallahi. Yasa yanzu ake taimana nasiha, ba imu samari, dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ake taimana nasiha, kar ka yadda, kar ka yadda ka afka cikin ishiku. Wallahi duk wanda ya afka, la yastadi wa an yatrukahu, ba shi da ikon ya bashi, illa bi tawfiqillahi, sai idan Allah ya magama da katar. Allah kai mana gama da katar, Allah kar ka saka mu ciki, Allah kar ka jarabe mu da irin wannan fitina. Ina ganin a nan ne inda ya kamata mu tsaya. Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yafe mana. Ga wani bawan Allah ya ce dai ayi ma addu'a, yasa ita ma za ta samu ainihin wato sauka. Gashi nan Rahama Awwal Muhammad da Aisha Awwal Muhammad, dai ayyan malam Awwal ne. Gashi nan abokin karatunmu, za su yi saukar Alƙur'ani ranar Alhamis 4, yau kenan ko? Eh, kamar yau ne, yau ne ayi 4 ga wata. Gashi nan lokaci ya ce amma 7 ne ko? 7 ne na safe yau kenan ko? Eh, ana ta yanzu kenan. Shine yake cewa to ko addu'a dai Ammar. Gashi nan dai a gidan Malam Ashiru, wuri Goron Dutse, an gane gidan Malam Ashiru. To yana ta tunanin cewa dai a yi ma addu'a, tunda an ce abin da safe ne ƙarfe 7, mai yawa ba za a iya samun dama halarta ba. To Allah ya sa masa albarka, Allah ya tabbatar da su akan ainihin wato wannan a sauka da suka yi, Allah ya sa musu albarka a ciki. Eh, Allah ya tabbatar, Allah ya sa albarka. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين در رحمة. آمين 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 آمين.